وصحبه أجمعين. ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. الله سبحانه وتعالى، yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'allamati Abi Abdullah al'imami Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alaihi rahmatan wasi'a, wanda yau muna 18 ga watan Safar a hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, 18 ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim tana da shekara 1446, wanda shine daidai da 23 ga watan 8, 2024 miladiya. Domin ci gaba da karatunmu na littafin Hadil Arwah, wanda yau darasinmu na 27 kenan. Muna cikin babi na 50 daidai, albabul 50 fi dhikri libasihim, babi na 50 a ambatan yanayin tufafi na 'yan aljanna, wa huliyihim, da kayayyakin ƙawa na ado nasu, wa manadilihim, da yanayi da hankacif ɗinsu, wa furushihim, da shimfiɗinsu, wa bustihim, da kuma tabarmansu ko su ma shimfiɗa ta alfarma, wa wasa'idihim, da kuma fulallikansu, wa namariqihim, da fulallika su ma na musamman, wa zarabihim, da kuma wato shimfiɗu na alfarma ko kafit-kafit. Muna cikin babin, mun yi karatu kamar biyu ma a ciki, za mu tashi karatu na uku a cikin babi na 50 daidai, inda malam ya ce wa qala ibn Wahbin, malam Ibn Wahab ya ce rahmatullahi alai, haddathani Ibn Lahi'a an Aqil ibn Khalid عن الحسن عن أبي هريرة رضي الله عنه قال. An karbo daga Sayyiduna Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda, yace inna Aba Umama, Abu Umama al-Bahili radiyallahu an, haddatha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haddathahum, ya ce ya zantar da cewa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zantar da su, wa zakara huliya ahli aljanna, ya ambato kayan awarwaro da kayan ƙawa na 'yan aljanna. Faƙala, a cikin hadithin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musawwaruna bil zahab, za a sanya musu awarwarai amma kuma na gwal, kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce yuhallawna fiha min asawira min zahabin, za a musu ƙawa a cikin aljanna daga awarwaro irin na gwal, wal fidda, da kuma na azurfa, mukallaluna biddurar, wanda aka yi wa aka kewaye aka yi musu ado da lu'ulu'ai. Wannan wato awarwaran ba iya tsagwaron gwal ɗin ba ne, akwai narkakken lu'ulu'u kuma da aka yi aka kewaye aka wato aka yanyana shi a jikin waɗannan awarwarai. Alaihim akalil, suna sanye da akalil, jam'i ne na iklil, kamar hula irin ta sarauta, crown, kambe, min durrin, su kuma wannan akalil ɗin na lu'ulu'u ne, wanda yake nau'i ne na dutse mai tsada, mai ban sha'awa, mai wato awa a wa yaqutin, da kuma na yaqutu, mutawasila, wato a harhaɗe, an jere, an musu ado da su. Wannan kalar gwal daban, ta ba da nata nau'i, wannan kalar azurfa daban, ta ba da nata nau'i, wannan farin kala, wannan kala ta gold, irin golden kala wadda kuma ta dace da aljanna, shi ma wato silba wanda ya dace da aljanna, haske irin na wannan. Sannan shi dur ɗin, lu'ulu'un da yaƙutin, su ma waɗanda suke nau'in kwarra da jajaye da kuma farare, fari irin na dutse ɗin, su ma ga sunan. Wa alaihim tajun, suna sanye da kambi na sarauta, ka tajil muluk, kai ka ce kambi ne irin na masu mulki wanda ka sani a nan duniya. Kuma dama Allah ya sifanta su da cewa wato za ka gansu wato a cikin babban mulki, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira." Idan kaga irin yadda suke shiga da fita, in kaga yadda suke sa kaya na alfarma, ba kaya na rufe sutura, na rufe tsaraici, ba kaya na wato na wai tsananin tsagwaron buƙata ba, kaya na ado wanda isa ce take sa a sanya su. To in ka gansu da waɗannan, wato kai kanka kaga wata ni'ima a cikin kwanciyar hankali da wani babban mulki. Allahumma inna nas'aluka min fadlika al'azim. Sannan ya ce, "Shababun muradun mukahhalun," kuma baki ɗayan 'yan aljanna matasa ne, muradun, shagirai, ba gemu a haɓa, babu gemu, mukahhalun, idan kowa kullum rangaɗaɗau kamar an sa mai kwalli, ma'ana inda ake buƙatar yayi baƙi, yayi baƙin, inda ake so yayi fari, yayi farin, inda ake so yayi ja, yayi jan. Idan ya fito, wato kowanne idansa da kwallinsa, kamar yadda zaka ga wasu dabbobi in ka kalli idansu sai su baka sha'awa. Akwai dangin barewa wanda za ga idanta irin wannan ne, idan dara-dara kuma kamar an sa mai kwalli, wanda Larabawa sukan kwatanta mace mai kyau ido da idan barewa, irin farar wannan barewar, kamar yadda suke kwatanta kyan wuyan mace shi ma da irin wannan. Imru'ul Qais ya ce, "Wajidin kajidi ri'mi laysa bi fahishin idha hiya nassathu wala bi mu'attali." Wai tana da sanɓalelan wuya, kai ka ce na irin farar barewan nan, wanda ba mummunan wuya ba ne, ɗan dukurkushi mai guru-guru ne wuyanta, kuma wanda yake ba an bar shi iya tsawon ba kayan ado ba, an caɓa mai kayayyakin ado. To Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙawata ‘yan aljanna da wannan. Allah ka datar da mu. Waqad akhraja fi sahihayn, sun fidda hadisi kuma cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Wasiyaqu li Muslimin, amma sai malam ya ɗauko siyaƙin Imam Muslim, saboda husnul sina'a da Imam Muslim ya ɗara Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihima jami'an rahmatan wasi'a. A wajen husnul sina'a na tsara littafin zaga na Muslim ya fi. Shi yasa da dama malamai idan sun kawo muttafaqun alai, a wasu lokutan sai ga sun kawo riwayar da Imam Muslim ya fidda ita ɗin idan tafi fitar da wannan ma'ana, kamar yadda Imam Nawawi a cikin Arba'un an-Nawawiyya da wato Riyadus Salihin yayi irin wannan sani'a. Yake cewa an Abi Hazim, an karbo daga Abu Hazim kale ce, "Kuntu khalfa Abi Huraira," wata ran na kasance a bayan Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu anhu, wa huwa yatawadda, a lokacin Abu Huraira yana alwala, to tunda ina bayansa bai ganni ba, lis-sala, alwalad da zai yi domin sallah, fa kana yamuddu yadahu hatta yablugha ibtihi, in ya zo wanke hannu sai ya mika hannunsa sai ya zo hamatarsa.
A wajen wanke hannu. Faƙultu, ina ganin wannan, Abu Hazim ya ce, sai na zo na ce, ya Aba Huraira, ta ma hadal wudu? Abu Huraira, wannan wace irin alwala ce? Faƙala ya bani Farrukh, ya ce, ya ku banu Farrukh, antum hauna, dama kuna nan? Imamun Nawawi rahimahullah ya ce, Banu Farrukh, malam ya ce, ƙala sahibul ayn, wato su ne wato auladu Ismail, Larabawa wanda suke tsatsin Annabi Ismail, su ake kira Banu Farrukh. Larabawa ana kiransu da wannan. Wasu kuma malaman sun faɗi wata matsalar. Ma'ana dai yana nufin ya kira shi da wata nisba da ake dangana su Larabawa da shi. Yace suwa ne? Law alimtu annakum hahuna, wallahi da na san kuna nan, ma tawadda'tu hadha alwudu, da ban yi irin wannan alwala ba. Sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam, abinda yasa ka gane haka, na ji ba da dayina masoyina Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kuli, yana cewa tablughu alhilyatu min almu'min, adam mumini kan kai haythu yablughu min alwudu, inda yake kaiwa a alwala. To wannan shi yasa sai wannan alwalar. Kenan shi Abu Huraira in an ce iya inda ka wanke nan za a taɓa ado, to shi so yake adon ya zo har daidai hamatar. To wannan yasa ya ɗaga. To amma wannan ba guri ne na ijtihadi ba. An taɓa samun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya alwala irin wannan? A'a. Ayar Allah a cikin Alqur'ani ta iyakace gurin da za a wanke a hannu? Eh. Allah ce famsahu bi faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Ku wanke fuskarku, hannunku kuma zuwa mikishin gida. To ila din kuma anan ne malaman na fiqhu da na usul suka tattauna duba da kalmar ila din. Shine wasu ke ganin da an iso mirfaq din ba sai an shigar da shi ba, shikenan. Wasu kuma suke ganin sai an haɗe da shi. Malam mai risala rahimahullah, Imam Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaid al-Qirawani rahimahullah, yace wa idkhaluhu fihi ma wa idkhaluhu ma fihi ahwat. A shigar da mikishin gida wajen wanke hannu yafi ihtiyati, yafi kiwayewa, amma ba a je can har hamata ba. Wannan yana nuna mana abubuwa da dama. Cikin abubuwan da yake dunawa, wato komin girman mutum idan yayi abu ya saba wa shari'a, za a masa magana, amma ta hanyar da ta dace. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ɗansa Ibrahimul Mu'azzam ya rasu alaihi salam, sai aka ga yana hawaye, bayan kuma ya hana koke-koke da kukan mutuwa, to sai da irin kera da kukan kera da suke cewa. To sai su sahabban da ke gurin da suka ga wannan hawaye suka ce, ya Rasulullahi, ya haka kai din? Sai musu bayani, yace wannan kukan da kuke gani ina yi ba wani abu ne, rahama ce da Allah ke sa zuciyar wanda ya ga dama. Wannan yake nuna shi a matsayinsa na wanda Allah ya baiwa shari'a da yin bayaninta, yin hakan koda sun yi shiru ya nuna shar'antuwar yin hakan. Hakan ba laifi bane, amma duk da haka sai da suka yi magana, yi musu ƙarin bayani. Ga kuma su wannan wato Abu Hazim kai tsaye tunkari Abu Huraira da nuna cewa abin da ya ba daidai ba ne, saboda abin da ya gani a cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san haka, shi ma Abu Huraira ya san haka, kuma shi ma ya san Abu Huraira ya san haka. Sannan a matsayin Abu Huraira radiyallahu an, wanda yake abun koyi, shi yinsa a abu zai sa wasu su ma su ɗauka su yi, saboda haka yi masa wannan inkari. Shi kuma bai yi tirjiya ba, sai ya nuna masa fahimtarsa ce kan za a iya yin hakan. To shi yasa sai malamai suka yi bayani kamar yadda malam shi ma ya bayani da kansa akan mas'alar. Malai ce wa qad ihtajja bi hadha man yara istihbaba ghasli al'adudi wa italatihi wa italatahu. Wa qad ihtajja bi hadha, Da wannan wasu suka kafa hujja, man yara, a malamai waɗanda suke ganin istihbaba ghasli al'adud, wato mustahabbi ne a alwala a wanke dantse, gane ko, wa italatahu, wanda suke ganin mustahabbancin italatul gurra da aka faɗa a hadisi, an gane ko, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. To sai muga kuma me malamai suke magana da italatul gurra. Ko malam Izziya rahimahullah da ya kawo mas'alar a malikiyanci sai ce wato italatul gurra ba yana nufin tsallake inda aka ce ka wanke ba, an gane ko, Allahu a'lam. Malam sai ya ce was-sahihu annahu la yustahabbu, sahihin zance babu batun wani mustahabbanci a alwala da za a ce wai mutum ya wanke haddantsansa, ba mustahabbi ba ne, iya wanke iya wannan gwiwar hannun ta isa, shine sahihin qauli. Wa huwa qawlu ahli al-madina, kuma wannan shine qaulin mutan Madina. Cewar da aka yi ahlu Madina ya hada da Imam Malik, domin shi ma almajirin ahlul Madina din. Ana magana ahlul Madinati ana nufin almajiran sahabban da suka rayu a Madina, an gane ko, tabi'ai wanda Imam Malik ya tarar da su, ya ga irin abin da suke yi, ya ɗauka ya gina wasu usul ɗin mazhabarsa akan ƙaulu da amalu ahlil Madina. Sannan ya ce wa an Ahmad riwayatan, shi kuma Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah an karɓo riwaya bi daga wurinsa kan cewa za a yi hakan da kuma cewar ba za a yi ba. Ya ce wal hadithu la yadullu ala al-itala. Shi hadisin da ya magana a wajen tablughu al-hilyatu min al-mu'min haythu yablughu al-wudu, bayin haythu yablughu min al-wudu, bai ishara akan dare dara gurin da aka ce a wanke ba, bai ishara akan haka ba, baya nuni akan haka. Fa innal hilya, domin shi ado, in ka ɗauki kalmar ado ko ƙawa, innama takunu zinatan fi sa'id, takan zanto ado, ƙawa takan zanto ado ne in an yi ta a dantsi, a wato a tsintsiyar hannu haka a nan, shine takan zanto ado. Wal mi'sam, da kuma marika nan, la fil adudi wal katifi, ba a sa kayan awarwaro a nan ko a nan ba, wato dantse ko kafaɗa, a sa'id a nan aka san wato ainihin ado. Wa amma qawluhu, faɗin shi a hadisi da ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, wanda duk zai iya tsawaita farin shi ko adansa so ya aikata. Fa hadhihi ziyada mudraja, wannan ƙarin idraji aka yi. Abinda malaman hadisi suke nufi da idraji shine wata kalma ko wani abu da rawi ya ƙara a cikin hadisi wanda ba ta ciki, an gane ko? Eh, wal mudrajatu min al hadithi, in an ce mudarajat a cikin hadithi shine abin da rawi ya ƙara bai tabbata a cikin maganganun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya ake ganewa? Zai ɗan yi maganar a nan, shine abin da ake kira al-i'tibar, al-i'tibar a ilimin hadithi. Na'am, fil hadithi min kalami Abi Huraira, wannan a cikin maganganun Abu Huraira ne, faman istata'a minkum. So da idraji yakan zo a farkon hadisi, yakan zo a tsakiya, kuma yakan zo a ƙarshe. Na'am, la minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wannan maganar ba maganar daga annabi take ba sallallahu alaihi wasallam. A bayyana dhalika ghairu wahidin min al-huffaz, sama da mutum guda a cikin huffazul hadith sun yi bayanin wannan. An ce al-hafiz a ilimin hadithi huwa man yashtaghilu bi ilmi al-hadith riwayatan wa dirayatan wa yattali'u ala kathirin min al-marwiyat. Mutumin da yake yawan tsinkayo a ilimin hadithi ta fuskar riwaya da ta fuskar diraya, yake kuma tsinkayo da yawa daga cikin abin nan, to jam'in su su ne huffaz. In aka ce mutum Hafiz ne, ta yadda suke gane idraji a hadithi ko suke gane shuzudi a hadithi shine idan aka ce hadithai kaza na shek wane ko na Imamu wane, almajiransa da suwane da suwane, amma ga wane shine ya fi kusa da shi, suwane da suwane sun fi kusa da shi, sai kowannen su ya rawaici hadithi daga wannan malamin. To sai a zo Sai a hahhaɗa, sai a gano inda aka samu shadh in an samu da mahfuz, da kuma inda aka samu idraji da inda kuma babu idraji. To ta nan ake ganowa cewa an sami idraji, haɗa hanyoyin hadisi ko haɗa mutun na hadisi, sai a ga cewa mafi yawa suwana suwana, ko an rawaito hadithin daga wani wanda ba wannan ba, babu wannan ziyadar. To wannan sai a ce an samu wato ainihin idraji. Ta nan ne ma ake ƙara gane mutumin da yake mai raunin hadda, idan sun ga yana yawan sabawa thiqat a cikin hadisi, kowa ga yadda ya rawaito, amma shi kuma ya rawaito ba haka ba. To sai a auna nasa da nasu, sai a ce nasa ya zama shadh, nasu kuma ya zama mahfuz, da shi za a yi aiki. Na'am. Sai ce wa fi musnadil imami Ahmad, cikin Musnad na Imamu Ahmad, fi hadha alhadith, a wannan hadithi dai, qala Nu'aym, Nu'aym ya ce fala adari qawluhu man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al min kalamin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ce to ni dai ban sani ba cewar da yayi wanda zai iya tsawaita farin shi a cikin ku i tsawaita ya aikata cikin zancen annabi ne sallallahu alaihi wasallam, aw shay'in qalahu Abu Hurairah min indihi, ko dai wani abu ne da Abu Hurairah ya faɗa daga wurinsa. An gane ko? To wannan kansa yana nuna akan cewa an samu wannan idraji. Sai ce wa kana shaykhuna, malaminmu ya kasance, idan ya ce shaykhuna ya shiru yana nufin Shaykhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alaihi ma rahmatan wasi'a. Shi yake nufi da shaykhuna, iya ƙaunarsa matuƙa kuma ya tafirantu da shi ƙwarai da gaske. Wannan yasa har wasu malamai suke ganin wasu abubuwa da yake nasa ne na ijtihadinsa kamar ma kofi ne na Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihima, lakin abin da ya tabbata kowa yana da nasa ijtihadin. An gane ko? Illa iyaka shi malamin yana gaba da shi a wasu wurare daban-daban masu yawan gaske, shi Ibn Taymiyyah kenan, a yayin da shi ma kuma yake da wasu abubuwan da suke nasa na kansa, har littafi ake haɗawa na fatawoyi na wannan da na wannan. An gane ko? Na shi Sheikhul Islam da na kuma Ibn al-Qayyim. Da zarar ya ce qala shaykhuna yana nufin shi. Yaqulu hadhihi al-lafza, Ibn Taymiyyah ya ce wannan lafazi la yumkinu an takuna min kalamin nabi, ba zai taɓa yiwa ya zama lafazin nan zancen annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wato tsabar saba wasu da hadithan annabi sallallahu alaihi wasallama, in an kawo hadithi bayan sun bi hanyoyi na rashin ingancinsa, sukan gane bai inganta ba ma saboda karrafkiyar da suke a karatun hadithin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wata baiwa ce wanda in mutum ya narke a abu zai dinga gane haka. Kamar mutumin da ya saba da Alƙur'ani ne, idan aka sa aya ko kalma ba a gunta ba, ana sa zai ji ba daidai ba ne. Wani lokacin ma shi bai iya gane ba daidan ba ne ba, amma kuma ya san ya ji ba daidai ba ne, amma kuma ba zai iya gyarawa ba, amma dai ya san ba daidai ba ne. Wato gyarawan shi ma abin ya ɓace masa, amma kuma dai ya san ba daidai ba ne ba. Shi sa lokaci idan muna karatu da ɗalibai na kai musu iktibar na gane mahaddata Ƙur'ani, ko mutum mahaddaci ne ko ba mahaddaci ba. Idan na zo sai in karanto wata aya, wannan ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albatta nakala min Allah wa kana Allahu aliman hakima. Sai in jefa tambaya in ce wannan a wata sura take? Duk wanda na ji ya tafi tunani, to ba mahaddacin Qur'ani ba ne. Duk wanda ya ce bari ya fara, ballantana wani ma ya wobe ci sura kaza, kawai wannan cire shi, ba cikin mahaddata Alqur'ani. Akwai masu azarbari kan su tunani sai su faɗa abu ko saurin ba da ansa ko su ce su abin nan. Amma kana karanta, wanda ya haddace Qur'ani kwakwalwarsa za ta bai saƙon wannan ba ita a Qur'ani. Aya ce thabitatul hukumi mansukatu tilawa, ana hukunci da ita amma ba ta cikin abin nan, tilawar ta shafaffiya ce. To haka su ma saboda karafke su da hadisan Annabi alaihi salam da irin yadda suka dinga fahimtar usulubi Na yadda Annabi alaihi salam yake zancensa, sun san babu rakaka a ciki. Sannan daga cikin abubuwan da malamai sukan gane ma hadithan ƙarya, akwai rakakatul lafz ko kuma rakakatul ma'ana. Mutum a kawo hadisin, kai kanka ka ji lafazin ba kai ba gindi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan magana. Ko kuma hadisi zancen ba wata ma'ana mai kyau, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan magana. Alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. Ma'sumi ne sallallahu alaihi wasallam, hatta a maganganunsa. Shi yasa su Imam al-Albani suka ce hadithin da yake cewa abghadul halali ila Allah talaq, suka ce munkar ne sanadan wa matanan. Hadithi ne munkar sanadan wa matanan. Dama a isnadinsa akwai nakara, sannan a mataninsa ma ya za a yi Annabi alaihi salam ma'asumi ya aikata abghadul halali ila Allah? Annabi alaihi salam ya yi saki ko bai yi ba? Ya yi saki. Ya saki na Hafsa radiyallahu anha, ya da da ita. Ya saki mata biyu, bai dawo da su ba. So kuma zai Annabi alaihi salam ne zai aikata abghadul halal? Akwai an ce abu halal kuma a ce ba a so? To Annabi alaihi salam bai wannan. Kamar yadda shi ma wani ya karanta hadisin zihari, ya tabbatar da shi da isnadin da yake da shi a gunsa. Wani malami ya kore hadisin, ya ce bai tabbata daga manzon Allah ba, bai tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zihari ba. Malamin ya dage cewa ai hadisi ya inganta, ya ce to ai aya kuma ta kore, domin Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan zihari, ya ce wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Wannan munkaran suke faɗa min alqawli wa zuran, yin zihari. Kuma Annabi alaihi salam shine zai yi munkaran min alqawl? Annabi alaihi salam shine zai zura? Daga nan shi ma malamin ya karɓi wannan wato irshadin da wanda ya masa irshadi akan cewa ya tabbata Annabi alaihi salam bai zihari ba. To shi ma zaka ji Ibnu Taymiyya rahimahullah da irin abubuwan da ya tattauna akai kan cewa ba manzo Allah sallam ne ya faɗi wannan kalma ba, Abu Hurairah ne ya faɗa. Na'am, ya ce fa innal ghurrata la takunu fil yad, domin da Annabi alaihi salam ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin, haka ya faɗa a hadisin. Al'umma ta za a kira su ranar kiyama suna fari biyar, haka malaman suru suke fassara. Sai ce gurra ba za ta zanto a hannu ba. Annabi alaihi salam ya ce ana algurra a fuska ne, shi sa ake ce mutum al'aghar, namiji a ce al'aghar mai hasken fuska, ta mace a ce da ita algarra. Wa bil kufati algarra'i minhum thalathatun adaa'at faqad da'at shadan wa qaranfula. So da haka ya za a yi Annabi alaihi salam ya wato adan da ake a fuska kuma ya kashi nan? Ba zai yiwu ba. A cikin ma'anar za a gane cewa Annabi alaihi salam ba zai faɗi wannan ba. Ya fi kowa ƙarfi da nauyin hankali sallallahu alaihi wasallama, ga kuma isma da Allah jalla wa ala ya masa. Shi sa ba yadda za a yi irin waɗannan maganganu. Alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. La takunu illa fil wajhi, ita gurra a fuska take kasancewa. To kuma ya Annabi alaihi salam zai ce ai gurra a dantse? Wa italatuha ghairu mumkina, kuma ita gurra tsawaita ta abu ne wanda ba zai yiwu ba. Id tadkhulu fi ra's, idan aka tsawaita gurra kai za ta shiga. Fala yusamma tilka gurra, ita kuma in ta shiga kai ba sunanta gurra ba, sai ta zama a fuska kawai. To kaga wannan magana ce mai kyau wajen yadda ake bi a kaɗe wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarerai da aka yi masa, ba kuma inadi da ganganci wanda kuma zai sa wato mutum shi kuma ga abu ya tabbata kuma yana da wajahi ya juyar da shi. Ko da magana da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ta inganta, malamai suka duba suka duba, to wajahi suke nuna, suke nema mata, ba kore ta ba. Sai su nema mata wajahi in ta zo ta fuskar isnadi kakkarba da dalilai da qara'in wanda suke nuna tabbatarta, to sai su nema mata wajahi. Amma ba kuma kamar yadda wasu kuma za su kore su ce kwata-kwata ba a yi ta ba. Wannan zai iya shiga cikin kamar ƙaryata Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Allah ka datar da mu. Malai ce fi sahihi Muslim, haka kuma cikin sahihu Muslim, an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga shugaban halitta annabin mu Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya ce, man yadkhulul jannata yan'am wa la yab'as. Wanda ya shiga aljanna zai ta shiga cikin ni'ima, zai ta more ni'ima, ba zai taɓa shiga ƙanakayi ko damuwa ba. Wala tabla thiyabuhu, kayansa ba za su taɓa tsufa ba. Wala yafna shababuhu, wato matasantakarsa ba za ta taɓa ƙarewa ba, ba zai taɓa ƙare, wato ba zai taɓa canza daga matsayin matashi ba. Fil jannati, alga ta malam, a aljannan nan fa akwai ma la ainur ra'at, akwai wanda abin da ba ido bai taɓa gani ba, ko na wani irin mahaluki, wanda yayi abin kawai shi ya san yayi kayansa, jalla jalalu. Wala udhunun sami'at, ido bai taɓa ji ba, ko na wani mahaluki, daga wanda yayi abin sai wanda aka yi wa abin. Subhanallah. Wanda aka yi abin dan shi, shine kaɗai in lokacin amfanarsa da abin ta zo zai je ga abin, ya ji abin. Amma wani kafinsa bai ji ba, wani kafinsa bai gani ba. Ba dan wani aka yi ba saboda haka ba zai gani ba, ba dan wani aka yi ba saboda haka ba zai ji ba, sai dan wanda aka yi din, dan girmamawa da Allah jalla wa ala yake wa mu'minai. Wala khatara ala qalbi basharin, bai taba kuma rusuwa a zuciyar wani ba. Duk yawon tunanin mutum da kaifin hankalinsa da tarin iliminsa da gogewarsa da zurfin tunaninsa, akwai abubuwan da Allah yi wa waɗansu daga cikin ‘yan aljanna bai taɓa tunanin wannan abin ba. Shi wanda aka yi wa abin bai taɓa tunanin ba, waɗansu da ba shi ba ba su taɓa tunanin ba. Wanda ya abin shi ya san abin, daga shi sai wanda zai bawa abin, sai dai bayan ya bawa abin ga wanda ya ba, in ya so a bayyana sai a bayyana, jalla jalalu. Allah ka datar da mu. Saboda haka ya ce wa qawluhu la tabla thiyabu, da Annabi alaihi salam ya ce tufansa ba za su tsufa ba. Adh-dhahiru anna al-murada bihi thiyabu al-mu'ayyana. Zahiri shine abin da ake nufi shine wasu tufafi na musamman, la yalhaqu halbila, wanda tsufa bai cin musu. Wa yahtamilu an yurada bihi al-jins, zai iyu ana nufin wani jinsi ne na kaya a aljanna da 'yan aljanna za su runga sawa, wannan jinsin kayan ba sa tsufa. Bal la tazalu alaihi thiyabul judud, bari ba za ta taɓa gushewa ba, ɗan aljanna kullum a cikin sabbin kaya yake. Kama annaha la yanqati'u ukuluha fi jinsihi, kamar yadda duk wani abincin aljanna ba zai taɓa yankewa ba cikin jinsi nasa. Bal kullu ma'kulin yakhlufuhu akhar. Ai a aljanna alaji, duk abin da ka cinye, duk abin da ka gama da shi, sai a ɗauke, sai wani mamadinsa ya zo gurinsa kuma. Duk abin da ka cinye sai an kawo maka madadinsa. Wallahu ta'ala a'lam, Allah masani, Allah ka datar da mu. Qala al-Imam Ahmad, Imam Ahmad ya ce haddathana Abdurrahman ibn Mahdi, haddathana Muhammad ibn Abi al-Waddah, haddathana al-Ala ibn Abdullah ibn Rafi' haddathana Hanan ibn Kharija an Abdullah ibn Amr qala, daga Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu wa ardahu ya ce, jaa a'rabiyyun jari'un, wani balaraban ƙauye ya zo mai tsaurin ido, mara tsoro. Sahabbai ridwanullahi ta'ala alaihim suka ce, mukan yi tanadin tambayoyi, sai mu ji nauyin tambayar Annabi alaihi salamu, sai mu ji nauyin mu tunkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan tambayoyi, sai mu tanada, sai sanda Allah ya kawo wani ba ƙauye, to shi in ya zo ba wannan ware wake zai maganganunsa, to sai mu je a cikin tambayoyinsa, in muka yi sa'a ya yi tambaya irin tamu, shikenan mun warware. An gane ko? To shi balaraban ƙauye ga shi mai jara'a. Aljara'a shine mutum duk abin da ya zo zai iya cewa, ba tsoron fito da magana, shine jari. An gane ko? Shine a cikin 20 ce, falamman taha ba'san umidda bi jur'atin adalla riqabal mushrikin bi wata'atin tulu'uhum min du'riha laysa tahda'u. Da Annabi alaihi salam ya tike a matsayin ƙarfi, kuma sai Allah ya ƙara masa jara'a, faɗan gaskiya, abin da duk ya fahimta haka ne, to ba mai mai da shi baya. Balaraban ƙauye ya ce, faqala ya Rasulullahi akhbirna anil hijra, manzon Allah ba mu labari game da hijira alayhi salatu wallahi wassalam.
Ilaika, yowa hijira zuwa gare ka, aina ma kunt, duk inda kake, am liqaumi qaumin khassa, ko kuma hijira ta keɓance wasu mutane ne keɓantattu, am ila ardin ma'luma, ko hijira a iyakance take zuwa wata ƙasa sananna, am idza mitta inqata'at, ko idan manzo Allah ka bar duniya hijirar ta yanke. Kai daga ji jero waɗannan tambayoyi ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai sai dai ba wanda suka saba da shi kwarjininsa ba zai bari su yi masa wannan ba. Bahiyyun mahibun lam tu'ayinhu muqlatun minan nas illa shaffaha ar-ru'b wal hubb. Ga kwarjini, ga banƙaye, inda ka ganci sai lulluɓe ka da kwarjini. Alaihi afdalus salawati wa atammu taslim. Fasa'ala thalatha marratin, da ya zo sai a tsaye fara wannan tambayoyi, sai da ya tambaye sau uku tukunna. Thumma jalas, sai kuma ya samu guri ya zauna. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ma'aikin Allah ya shiru yasiran, dan wani lokaci kaɗan haka. Thumma qala: aina sa'il? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina mai tambayar? Faqala: ha huwa dha ya Rasulullah. Sai shi wannan mutum ya ce, gashi nan ya ma'aikin Allah. Qala, sai ya ce, magana hijira, alhijratu an tahjura alfawahisha ma zahara minha wa ma batan. In an ce hijira, ana nufin ka ƙauracewa alfahasha ta bayyananta da ta ɓoyanta, wa tuqima as-sala, ka kuma tsaida sallah, wa tu'ti zakka, ka kuma ba da zakka. Kuma anta muhajir. Daga zarar kayi wannan da kyau, shikenan ka zama muhajir. Wa in mitta bil hadar, ko da ka mutu a garinka, ko da ka mutu a gidanka. Wannan yake nuna mana idan Annabi sallallahu alaihi wasallama za a mai tambaya, kan ya ba da ansa yayi shiru. Wanda yafi kowa ilimi, wanda Allah jalla wa ala ya sanar da shi ilimin da bai sanar da kowa ba, amma idan ta kama bai gaggawar ba da ansan an mai fatawa. Kaga wanda ba shi ba, min babil aula wa ahra. Tambayi malami ya ce sai yayi bincike, ba abun kunya ba ne ba. Tambayi malami kafin ya ba da ansa tukun ya tsaya sawwara tambayar. Shi yasa cikin usul fiqh suna da abin da ake kira istifsalul mustafti. Mai fata, wanda aka nemi fatawarsa, sai ya istifsali cewa me kake nufi da kaza, me kake nufi da kaza. Sannan a cike yana nuna mana mutane, Annabi alaihi salam ya karanta mutane, ya kware wajen karanta mutane. Akwai sanda mutum zai zo yi tambaya akan abu, to abin da ya tambayar kuma kai tsaye akwai wani abu da yake da buƙata ya sani, bai sani ba, shi ya kamata ya sani kan yi wannan, kan ya san wannan tambayar, sai a bashi ansa da abin da zai zanto daidai da shi. An gane ko? To so da haka sai ai wa Annabi alaihi salam tambaya iri ɗaya, in ya dubi mutanen sai ba su ansa daban-daban. Sannan akwai abin da ake kira usulul hakim, mutum ya tambaya akan abu, wato a kawar da shi zuwa wata ma'anar da ba wannan ba, kamar yadda yake Alqur'ani kaca-kaca. Allah jalla wa ala ya ce: yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Suna tambayanka a game da jirajiran wata. Sai Allah wato ɗaya zan ansar su suke so, me yasa yake fitowa yake girma ba yi kamar rana? To in an ga musu wannan ba za su da wannan amsa. A wasu lokutan kuma yana buƙatar a daidai lokacin da ishiru ɗin, Ubangiji maɗaukakin sarki ya ƙara masa wani ilimi akan wannan abin da aka masa tambayar. Domin duk sanda aka mai tambaya, addini ake so a sani, kuma addinin Allah ne, kuma Allah shi zai ba da ansar jalla jalalu. Allah ka datar da mu. Mala ya ce sai ya ce faqama akhar, sai wani ma ya tashi tsaye, faqala: ya Rasulullahi, akhbirni an thiyabi ahli aljanna. Shi kuma ya samu dama an ba wancan ansa, sai ya tunani, to ya kayan yan aljanna za su kasance? Rasulullahi, ba ni labari yaya tufafin yan aljanna yake. Atakhluqu khalqan an tunsaj nasja? Kayan yan aljanna suna tsufa kuma saƙa su ake yi da abin saƙa, ko ya suke? Qala fa dhahika ba'd alqawm, ya ce wasu da ke gurin sai suke dariya, wai me kamar me yasa yi wannan tambayar?
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salam ya ce, tadhakuna min jahilin yas'alu alima? Yanzu sai ku yi dariya, ku ringa yin dariya wa jahilin da ya tambayi masani? Me abin dariya? Mara sani ya tambayi wanda ya sani. Fasakata annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, nan ma sai da Annabi ya shiru. Sa'atan, sai da aka samu sa'a guda. Kalmar sa'a ba tana nufin wannan minti 60 na agogo ba. A baya in an ce sa'a, wani ɓangare dai na lokaci, lokacin kafin a yi agogo. Daga baya ne da aka yi agogo minti 60 ake ce mai sa'a. Thumma qala, sai ya ce, aina sa'ilu an thiyabi ahli aljanna? Sai ya ce, ina mai tambayan nan game da kayan yan aljanna? Fa qala, ha huwa dha ya Rasulullah. Sai ya ce, gashi nan ya ma'aikin Allah alayhi salatu wassalam. Qala, ya ce, la, maganar kayan aljanna suna tsufa, to ba sa tsufa. Maganar cewa saƙa su aka yi da wani abin saƙi wanda ka sani, shi ma ba haka ba ne. Sai ice masa, bal tashaqqaqu anha thamarul janna, itaciyar aljanna, bishiyar aljanna ko dan kayan marmarin aljanna, ita ce take tsago kayan yan aljanna. Kamar yadda muka yi bayani, yanzu kai idan ka ciro lemo, in ka ɓare ɓawonsa sai dai ka yar. Ayaba in ka ɓare ɓawonta sai dai ka yar. Mangwaro ma wani lokacin ka ɓare ɓawonsu sai dai ka yar. To shi na aljanna, in ka fasa mangwaron ko leman ko ayabar, idan ka ɗaye kuma, to su ne kuma kayanka na sawa wannan ɓawon. Kamar dama a duniyar ma ai yawanci kayan da ake yi ai da akwai wanda ake yi da ɓawon shinkafa, ɓawon alkama ne ko shinkafa, buntu, ana yin kaya da shi ko? So da haka shi ma ashe a da duniyar haka ne. To su kuma na can an gane idan ka ɓare ɓawon, saboda ka ba magana shara ne, ba wani abu a aljanna ko ɗugon ruwa wanda za a ce bai da amfani, babu. A nan duniya in kai gida akwai abubuwa da ake gama amfani da su, akwai abubuwa kuma da ba su da amfani. Ruwan kwata a gida yana da amfani? Ruwan shadda yana da amfani? Idan aka wanke jiki ruwa ya zube yana da amfani? To duk wannan a duniya ne. Idan aka cinye abinci kwano abin nan yana da amfani duka, amma na aljanna alaji babu wani abu mara amfani. Duk abin da ka gani a aljanna abu ne mai amfani. In ka gama wannan da shi ka gama, hatta ita kanta giya, kwalbar ko kuma ƙanzan da ake sa ta, ba wai ƙanzo ne na ka gama ka jefar da kwano ko abin nan ba. Shi mazubin leman aljanna ko giyar aljanna to shine buskut ne, can ƙarshen sa kuma zaka zana su khitamuhu misk. So da in ka kurɓe kuma sai ka taune kuma abin nan din gaba ki ɗaya. Can ƙarshe kuma ya ƙara tauna wani cingan mai ƙanshi mai laushi, shine zaka ji an ce din khitamuhu misk. Bayan ka kurɓe giyar sai kuma ka ci gaba da ɓantarar abin nan ɗin naka, mazubin giyar biskit ne mai garɗi mai daɗi, kana ɓalle kayan kana ɓallewa, can kuma na ƙarshe ya zama cingan, sai ka cinye, sai jike ma baki da ƙanshi da daɗi da zaƙi, sai kuma ga baki ɗaya sai ka ji wani ka samu ƙara samu wata nutsuwa. Allah ka datar da mu ya Allah. Jimawa kuma in cikin ya cika sai ka danna gyatsa, sai kuma wani ƙanshi, shikenan kuma ciki yayi seti. In so ake a ƙara sai a tura. Allah ka datar da mu ya Allah. So da aka ba wani abin jefarwa a cikin aljanna. Na'am. Wannan hadithi shi ma hadithi ne sahihi, Allamatu Tabarani ya inganta shi. Wa qala Tabarani fi mu'jamihi, Tabarani ya faɗi a cikin wannan na Musnad na Imam Ahmad, kai Imam Ahmad ya fitar da shi kuma sahihi ne. Ga na Tabarani a cikin mu'jam ɗinsa da ya ce, haddathana Ahmad ibn Yahya al-Hulwani wal Hasan ibn Ali al-Fasawi قال حدثنا سعيد بن سليمان حدثنا فضيل بن مرزوق عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم daga manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam قال النبي عليه السلام ya ce, awwalu zumratin yadkhuluna aljanna, tawagan farko da za su shiga aljanna abinsu, ka anna wujuhahum, fuskokinsu kai ka ce daw'ul qamar, hasken wata ne, lailatal badar, daren 14. Wazumratu thaniya, tawaga ta biyu, ala launi ahsani kaukabin, a bisa launi mafin kyan tauraro mai haske, durri ko dirri, mai tsananin haske, fi sama'i, a sama.
Likulli wahidin minhum zawjatan, duka 'yan aljanna da mata biyu ake farawa, min al-huril 'ain, na hurul 'ain. Ala kulli zawjatin 70 hulla, kowace mace tana sanye da kayan ado sun da asin da asin, kayan ado sababbi ful guda 70. Yara mukha suqihima, yana kallon ɓargon cikin ƙashinta, min wara'i luhumiha, ta bayan naman cikin gaɓarta, wa hulalihima, da kuma bayan shi wannan awarwaran da munduwar na gwalagwalan, ta baya kana kallo ɓargon cikin ƙashinta, kama yara sharabu al-ahmar, inda kaga iya kallon abin sha jajawur fi zujajatil bayda, wanda aka kwara shi a cikin tangaran fari tas, haka zaka gano ɓargonta, haka zaka gano jininta na yawo a jikinta, haka zaka gano ƙashinta, haka zaka ga namanta, ka ringa ganin zagaye-zagayen jijiyoyinta suna yawo, suna zubar da suna yawo a jikin mutum saboda ɗabar kyau alaji. Wa hadha al-isnad ala shart as-sahih, yana bisa sharadin sahih wanda Tabarani ya fidda shi, sahihi ne. Wa qala al-imam Ahmad: haddathana Yunus ibn Muhammad حدثنا الخزرج بن عثمان السعدي حدثنا أبو أيوب مولى لعثمان بن عفان عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، shugaban halitta annabi Muhammad alaihi afdalus salawati wa atammu taslim ya ce: laqaidu sauti ahadikum, laqida sauti ahadikum, wallahi wato taki na tsimangiyar ɗayanku, min aljanna, a aljanna, khairun min ad-dunya wa mithliha ma'aha, ya fi duniya alkhairi kakaf ɗinta da kwatankwacin duniya tare da duniya. Wala qaba qausi ahadikum min aljanna, gwargwadon tazarar wato bakar ɗayanku a aljanna, khairun min ad-dunya wa mithliha ma'aha, ya fi duniya alkhairi da duniyar kwatankwacinta da tare da ita. Wala nasifu imra'atin min aljanna, wallahi mayafi na matar aljanna, khairun min ad-dunya, ya fi duniya alkhairi, wa mithliha ma'aha, da kwatankwacin duniyar tare da ita. Qala qultu ya Aba Huraira, wa man nasif? Nace Abu Huraira, menene kuma nasif? Qala al-khimar, ya ce mayafi da mata ke lulluɓe jikinsu da shi. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Nabiga ya ce saqata an-nasifu wa lam turid isqatahu fatanawalathu wattaqatna bil yadi. Mayafinta ya faɗi. Shine a cikin nuniya shi Ibn Qayyim ya ce: wa nasifu ihdahunna wa hiya khimaruha laysat lahu ad-dunya min al-athmani 70 min hulalin 'alayha la ta'uqu at-tarfa an mukhin wa rassaqan. Yace mayafin ɗaya cikin mata aljanna ya fi duniya alkhairi gaba ɗayanta. Yace ta sa kaya wani akan wani guda 70, amma bai hana idan kai kallo ɓargonta a cikin wato ƙashinta da namanta, kamar da kuma kayan da ta sa na hulal ɗin, kamar yadda kake hango wato ainihin ruwa ko jan abu a cikin jan abin sha a cikin farin tangaran. Allah ka datar da mu. Kuma ba mai nauyi a jiki, dan wai ta sa waɗannan ɗin ba wai nauyi za ta dinga ji ba. Shafal shafal, musamman kayan aljanna, in mutum ba wai gaya ba ma, in ya taba ba zai san ya taba ba, saboda laushin su. Alhariri ake magana alaji, ko ka taba ba ka san ka taba ba. So da haka laushin ya sa in ba gani kai ba, ba ka san kana daga kaya kana kallo ba ma. So da haka ta sa wani akan wani, kalar kowanne daban, kalan na ciki sai ya bayyana ta na waje, na waje ma ba zai bari kansa ba sai ya bayyana ta waje, sai ya bayyana adansa wanda ya rufe fata kenan. Sannan ga wanda ya sa abin nan ɗinsa gwal ne, amma kuma gwal ɗin ana gano abin da yake cikinsa ta waje. Azurfa ce, amma ana kallo abin da ke cikinta ta waje. Lu'ulu'u ne da yaƙutu, ana kallo abin da ke cikinsu ta waje. Shi yasa ba wanda zai shiga gidan wani aljanna sai dai su haɗu a waje, saboda a gidan gida ne ake na zama na yadda ake so. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un, lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un.
Salam qawlan min rabbir rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Za mu tsaya akan nan. Abinda muka tsaya, Allah ta'ala ya ba mu lada. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Ya Ubangiji, halin da ƙasar mu take ciki, Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Ubangiji, wannan tsanani na rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Ubangiji, ka ba mu ɗauki daga gurinka ya rabbal alamin. Allahumma arham da'fana wajbur kasrana. Allahumma arham da'fana wajbur kasrana. Allahumma arham da'fana wajbur kasrana. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا فإنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك. يا من أجاب دعاء نوح فانتصر وحملته في فلكك المشحون. يا من أحال النار حول خليله روحا وريحانا بقولك كوني. يا من أمرت الحوت يلفظ يونس وسترته بشجيرة اليقطين. يا رب إنا مثلهم في كربة. يا رب إنا مثلهم في كربة. يا رب إنا مثلهم في كربة. فارحم عبادا كلهم ذو النون. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بمن يظلمنا يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر. لا إله إلا أنت، لا حول ولا قوة إلا بك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ربنا اغفر لنا ولوالدينا